بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka yan uwa, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda bisa yarda shi da amincewar shi ya nufaci haɗuwar mu a wannan cibiya mai albarka, a kuma wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon shi madaukakin sarki ya shige mana gaba, ya yi mana muwafaka da dace cikin abin da muka gabatar da wanda za mu gabatar, ya sa ya zama hujja gare mu gobe alkiyama ba hujja akan mu ba. A yan uwa, cikin nufin Allah da kaddarawa shi, yau muna 11 ne ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma ya daidai da 24 ga watan 12 a shekaran bature 2023, wanda kusan a duk yammaci na Lahadi irin wannan muna gudanar da darussa a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Markazul Huda. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi kyakkyawan sakamako na alkhairi ga wanda ya assasa wannan cibiya. Sannan Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da fahimta tare da aiki da abin da muka fahimta. Cikin nufin Allah da ƙaddarawar shi, yau ne za mu fara darasin sabon littafin da muka alƙawalta, wato littafin Ma'alim fi Ɗariƙi Talabar Ilmi. Bayan kammala darasin littafinmu na Bahajatu Qulubil Abrar da kuma kasida wacce take matsayin shawarwari ga ɗalibin da yake son ya haddace Alƙur'ani, bayan ya haddace ya kuma tsare tilawashi. Wanda idan yan uwa ba su manta ba, da ba wannan littafin muka yi alƙawarin za mu karanta ba, mun yi alƙawarin karanta littafin Min A'lami Salaf. To amma kasantuwar rashin samuwar shi a kasuwa a yalwace, ina ga shi ne ma ya sanya mu muka karanta wannan kasida cikin darussa uku, tunanin kafin kammala ta littafin zai zo hannu, amma Allah madaukakin sarki bai kaddara ba. To sai muka ce bari mu yi amfani da wannan damar mu karanta littafin da zai ba mu shawara mu a karan kanmu karan farko a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ya tarbiyyance mu tare da ladabtar da mu akan mu'amala tsakanin mu da ilimi da ɓangarorin shi. Wanda muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya mu cikin ɗaliban da suke ladabtuwa da ladabtarwa ta ilimi, ya kuma sanya mu a cikin ɗaliban da ke tafiya a bisa tarbiyya ta magabata. Wanda mawallafin wannan littafin a takaicen takaitawa sunan shi ad-Doktor Abdulaziz ibn Muhammad ibn Abdullahi Sadahan, wanda yake haifaffen ƙasar Saudiya ne, kuma ɗabi'an shi da tsarin shi kamar tsari na sauran malamai. Ya tashi a cikin bi'a ta ilimi, wanda wannan ya taimaka mar fahimtar ilimi tun yana cikin shekarun shi na farko, wanda ɗabi'ar rayuwa galibi takan ƙunshi haka. Idan mutum ya tashi a cikin bi'a ta ilimi, to cikin nufin Allah al'amuran ilimi na yi masauki. Ma'ana idan ya rayu cikin al'ummar da ta shagaltu ta mayar da hankali wajen ilmantuwa da ilmantarwa, to 'ya'yan da ke rayuwa a wannan wuri, to za ka samu al'amuran ilimin suna yi musu sauƙi. Da yawa daga cikin mas'aloli na ilimi, wani sa'in mutum zai ji su a bakin babban malami tun kafin mustawa ɗin shi ta kai wannan wurin.
To sai zama wannan yakan haskawa ɗaliban ilimi gabansu su fahimci abubuwa da yawa tun kafin su hau kan hanyar neman ilimi gadan-gadan. Bayan bibiyar malamai da ya karatu a wurinsu a lokacin yarinta, ya bi tsarin karatu na zamani kamar yadda al'amura ke tafiya a halin yanzu, wanda ya yi karatu a matakin al'ibtida'iyya a wata makaranta da ake ce mata Madrasatu Talhatu bin Ubaidillah. Sannan ya dai ciratun shi ciratu a wannan marhala, wato a makarantar Aljahiz al'ibtida'iyya. Bayan nan ya tafi akan marhala wato al-mutawassida a makarantar Mutawassidatu Filistin. Sannan a wannan marhala bayan kammalawa ya ciratu zuwa ga marhala ta athanawiyya, athanawiyyatul Jazira. To daga nan malam, Allah ya saka madda alkhairi, ya ciratu zuwa ga Ma'ahadu Imamid Da'awa, wanda babu ko shakka a wa'annan matakan karatun da ya gitta ya yi abin da ake son ɗalibi ya yi. Malaman shi sun ba da shaidan cewa mutum ne mai hazaƙa, kuma yana daga cikin ɗaiɗaikun ɗaliban da sun zama fitila a cikin abokan karatun shi. Daga lokacin ya tafi zuwa ga Ma'ahadun Riyadul Ilmi a lokacin da ya takharruji a shekara ta 1403 hijiriya. To a matakin karatu mai zurfi, bayan kammala matakan karatu a matakin farko, ya yi karatun shi na digiri a kulliyatin shari'a a Riyadh. Yayin da ya kare karatun shi tsatsakin shekarun 1406 zuwa 1407 hijiriya, a wannan lokacin ya kammala darasin shi ko karatun shi na digirin shi na farko, kuma alhamdulillah ya fita da sakamako da ya yi masa daɗi, sannan ya yi wa duk wanda yake da alaƙa da shi daɗi. Bayan nan ya ciratu zuwa karatun digirin shi na biyu, majistera, ya yi shi ne a kulliyatin shari'a da ke Jami'ar Almalik Sa'ud, wanda ya fita da sakamako mai kyau ƙwarai. Sannan an yi munakasha ta wannan risala da ya rubuta, wato a ranar 29 ga watan 1 1419 hijiriya. Malam bai takaita a nan ba, har sai da ya abin da malam Bahaushe yake faɗa, sai da ya taɓo dal, ma'ana ya dokta. Ya yi dokta a kulliyatu usuluddin a Jami'atul Imam, wanda alhamdulillahi ya fita da sakamako mai kyau, kuma an yi masa munakasha ta risalar shi da ya rubuta a matsayin dokta ranar 4 ga watan 3 shekara 1426 hijiriya. To haka ya dinga tafiya a matakai irin wannan, kuma yana fita da kyakkyawan sakamako wanda alamu na nuna yana fahimtar abin da ake karantar da shi. To amma cikin jerin malamai da ya karatu a wurinsu a zauruka karatu mai zurfi, wato akwai babban malami al'allama, shine al'imamu Abdulaziz bin Baz, Allah ya masa rahama. Yana ɗaya daga cikin ɗaliban da sun yi karatu mai zurfi a wurin Ibn Baz. Daga cikin malaman da ya karatu mai zurfi a wurinsu akwai babban malami a Sheikh Abdullahi Abdulaziz bin Uqayl, wanda malami ne mashhuri. Daga cikin malamai dai wanda ya karatu a wurinsu ilimi mai zurfi akwai a Sheikh Abdullahi bin Humaid, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Daga cikinsu akwai babban malami Abdullahi bin Jibril, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Sannan akwai Ashaykh Abdullahi bin Gudayyan, Allah ya saka da mafi alkhairin abin da yake sakawa ɗaliban ilimi da shi, wanda yake malami ne a tarihin ko tarjama shi akwai abubuwa na mamaki ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin malaman da ya yi karatu a wurinsu akwai Sheikh Salihul Fauzan, wanda yana nan akan ƙaidar rayuwa, kuma Fauzan ibn Salihul Fauzan shaksiya ce ma'arufa. Yana daga cikin ɗaiɗaikun malaman da sun ƙarar da rayuwarsu wajen hidimtawa addini ta hanyar karantarwa da kuma rubuce-rubuce.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Daga cikin malamai akwai al-mufti, shine Abdul Aziz bin Abdullahi al-Shaykh, shi ma yana nan a kan kaidar rayuwa. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, ya kara masa lafiya. Daga cikin malamai waɗanda ya amfana da su ta hanyar kai musu ziyara da kuma takaitaccen zama a majalis nasu, ya kuma amfana da su, domin duk lokacin da zaka kai ziyara majalisi daga cikin majalis na malamai ka zauna domin fa'idanta, to zaka fa'idanta. Daga cikin malaman da ya fa'idanta a wurinsu, wato akwai babban malami al'allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin, Allah Maɗaukakin sarki masu rahama. Mawallafin littafin nan ya amfana a wurin shi amfana da tafi ƙarfin a misalta. Daga cikinsu akwai Ash-Shaykh Hamud ibn Abdullah At-Tuwaijari, Allah ya masa rahama. Shi kam wannan har ma sai da ya bawa mawallafin littafin ijaza ta marwiyatihi, dukkanin abin da ya ruwaita. Mun fahimta, ijaza ga ɗalibin ilimi na da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun fahimta da kyau. A cikin malaman da ya karatu ta hanyar fa'idantar ziyararsu ko wani majalisi ya haɗa, akwai Ash-Shaykh Abdullahi bin Jarillah Ali Jarillah, Allah ya masa rahama. Sannan akwai Ash-Shaykh Salih Al-Balhi, Allah ya masa rahama. Sannan akwai Abdurrahman Al-Barrak, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. To sannan akwai babban malamin hadisi, shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta musu. Wannan kaɗan ne cikin da yawa wanda malam ya amfana da su ta hanyar kai musu ziyara da tattaunawa da kuma neman shawara da ƙarin haske a wurinsu. Illa iyaka mun taƙaita saboda kada muƙaddimar ta yi tsawo. Mu dai fahimci malamin karatun shi na da asali, na da tushe, don ya koyi karatu a wurin ma'abuta fannin. Kuma na daga cikin gogewa akan harkar neman ilimi, ka karanta fanni a wurin ma'abucin fanni. Idan kana son ka san Alƙur'ani, to ka san wane ne masanin Alƙur'ani. Misali, wanda ya san Alƙur'ani matuƙar sani, sai ka karanta tafsiri a wurin shi. Kana son ka karanta ƙira'at, sai ka samu wane ne ya fice, wanda malaman Alƙur'ani sun tabbata cewa ilmul ƙira'at fannin shi ne, to sai ka karanta a wurin shi. Kana son ka karanta hadisi, wane ne wanda akwai ittifaki cewa masanin hadisi ne, to sai ka karanta hadisi a wurin shi. Hakanan idan fiqihu zaka karanta, idan lugha zaka karanta, duk fannin da ka karanta shi a wurin ma'abucin shi, to fannonan sashen suna taimakawa sashe, to sai ka tashi da wata matana ilmiyya, wato ilimi wanda yake mai ƙarfi, domin duk ɓangaren da zaka taɓa to ka koye shi a wurin ma'abucin fannin. Lokacin da kake tafsirin Alƙur'ani, ba ka da shakka ko ɗar wajen bayani da fashin baƙi cikin tafsirinka, domin ka koyi tafsirinka wurin wanda ya cancanta a koyi tafsiri a wurin shi. To duk lokacin da kake ƙoƙarin za ka samo hadisi don ya fassara maka aya, shi ma baka da shakka, saboda ka karanta hadisin a wurin malamin hadisi. Za ka ji daɗin sakata kawala ka yi bayani don baka da wani fargaba. A lokacin da kake ƙoƙarin ka fitar da fiƙihun ayar ko ka fitar da fiƙihun hadisin da ka fassara ayar da shi, nan ma baka da matsala, domin ka karanta ƙa'idojin fiƙihu da hanyoyin istinbadin hukunci wurin ma'abucin, wurin mai fannin. Da haka sai ka yi istinbadin hukunci cikin sauƙi. To lokacin da kake ƙoƙarin ka yi istishhadi da balagan Alƙur'ani ko wasu ƙawa'id na nahawu, baka da fargaba, don ka karanta balaga a wurin malamin balaga, ka karanta nahawu a wurin malamin nahawu. Mun fahimta? Wannan zai taimaka ma ƙwarai ka yi abubuwanka su fito a fili. Kuma duk wanda ya ji karatunka to ya san karatu ne a bakin wanda ya san shi, ya san ɓaci da ƙarfi ba ne. Don akwai wanda kana jin karatun kasanci da ƙarfi ne ake, yana ja karatun na ja. Mun fahimta? To hatta idan za ka yi isti'imalin kalmomi na lugha, za ka ji ana fassara kalmar tsantsan lugar an yi amfani, to sai ka samu nutsuwa a ranka. Dan akwai fassarar da za ka ji ta kalma, to kai kanka dai duk da baka san haƙiƙaninta ba, to sai ka samu akwai ɗan ƙaiƙayi dai. Mun fahimta? Ko ɗazu ina kallon wani malami a talabijin, Na ji ya fassara wata kalma saɓanin yanda malam nawa ya fassara min ita. Mun fahimta? Ni ko ina ji a jika yanda malam ya fassara min ita haka take. Saboda yanda ya fassara min ita wannan kalmar, haka nan mai littafin Sharhil Bukhari, Sahih Bukhari, Ibnu abin nan Ibnu Hajar, haka ya fassara ta. To amma sai na ji ya ba wa kalmar wata ma'ana daban nesa da abin da hadisin yake nufi. To galibi duk in ka karanta abu a wurin ma'abucin abin, kai kanka za ka fi samun nutsuwa, ɗaliban da ke karatu ko sauraronka za su fi samun nutsuwa. Don haka kada mutum ya ɗauka cewa ɓata lokaci ne. A'a, neman ilimi yana da wahala. Amma yadda mutum zai cire daga garinsu ya tafi neman kuɗi tafiya mai nisa, ya jure wa ƙalubale, ya jure wa wahalhalu, amin babu aula ya yi tafiya farautan ilimi duk inda ilimin yake, don a zanna lafiya. Mun fahimta? Babu malami a garinku wanda za ka karanta abu kaza, eh, tafi gari kaza akwai malamin wannan. Inda hali ko da sau ɗaya za ka je wurin shi a wata, ai ilimi kogi ne da tsatsafa yake cika. In har za ka samu damar da a duk sati ko a kullum ka yi karatu a wajen malaminku ɗan garinku, babu wannan damar saboda babu malamin fannin a garinku, amma a gari kaza akwai, to ka je ka nemi izini a wurin shi ko da a wata ka je sau ɗaya. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ja rayuwa aka tafi wajen shekara 5 ana yi, to za ka yi mamakin abin da za ka karanta. Shi kuma abucin fanni in ya karantar da kai, wallahi yakan haska ma abubuwa masu yawan gaske su zo maka cikin sauƙi. To don haka ya yi karatu a wurin malamin, babban malamin hadisi shine Albani, Allah ya masa rahama, da kuma babban malami shine Abdul Muhsin, wanda Abdul Muhsin shaksiya ce ma'arufa, ɗaliban ilimi sun san shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Malam ya yi rubuce-rubuce da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin rubuce-rubucen shi akwai Mukhalafatu Tahara was Salat was Siyam wal Hajj wal Umra was Ziyara. Ya naƙashe wannan mas'alan. Cikin rubuce-rubucen shi akwai Silsilatul Ma'alim. Cikin rubuce-rubucen shi akwai Ma'alim fi Tariqil Islahi. Daga cikin rubuce-rubucen shi akwai Ma'alim fi Auqatin Nawazili wal Fitan. Sannan yana da Silsilatu Tarajum. Sannan akwai littafin shi Tarjamatu Samahat Imam Ibn Baz, wato yayi tarjama akan rayuwa ta Ibn Baz, kuma yana da irin wannan tarjamar ta Sheikhul Muhaddis Nasiruddin Albani, da rubuce-rubuce da yayi yawa, da yi su da yawa. Sannan cikin fannona wanda ya tawalif a cikinsu akwai fannona nau'i-nau'i daban-daban. A cikinsu akwai abin da ya shafi aƙida, ya yi rubuce-rubuce ɓangaren aƙida. Hakanan ya yi rubuce-rubuce ɓangaren tafsiri, ya yi rubuce-rubuce ɓangaren fiƙihu, ya yi rubuce-rubuce ɓangaren hadisi, ya yi rubuce-rubuce ɓangaren sira, sannan ya yi rubuce-rubuce a ɓangaren adab. Don malamin a gefe guda to adib ne, masanin harshen Larabci ne, masanin adabin Larabci ne. Kun fahimta? Daga cikin musahamat, gudunmuwa da ya ba da, wato an shugabantar da shi ya zama shine limami na masallacin Abdulaziz As-Sadahan daga shekara ta 1454, a shekara ta 1400 a zuwa shekara 1410. A shekara ta 1410 ya limanci wannan masallaci na Abdulaziz. Sannan shugabancin shi na limancin masallaci ya koma Masjid Faruq daga shekara ta 1412 zuwa shekara ta 1023. Sannan sai ya dawo masallacin Ibn Qudama daga shekara ta 1423 har zuwa lokacin da aka ba shi shugabancin masallacin Jami'ul Amir Mahmud a shekara ta 1416.
A lokacin kuma sai ya tafi masallaci na Ahlu Ashqir, shine Jami'u Suwaid Garbi, wanda ya yi limanci mai tsawo a wannan wurin. To haka dai rayuwan shi kusan ta tafi wajen hidimtawa ilimi da kuma da'awa. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin abin da mawallafin littafin nan ya tara a wannan littafi da ke gabanmu, shine Ma'alim fi Tariqi Talabil Ilmi. To malam Allah ya saka madda alkhairi. A muqaddima ta ɗaya daga cikin malaman shi shine Abdullahi ibn Abdurrahman al-Jibrin. Malam ya fara da cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi allama bil qalam. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sanar da alƙalami, ma'ana ya sanar da al'umma ta hanyar isti'mal na alƙalam, kamar abin da Allah ya faɗa cewa: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To shine sai ce: Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da mutum abin da shi mutum bai sani ba. Wallazi tafaddala ala man sha'a bil ilmi wa takarram, shine wanda ya ba da falala ga wanda ya so ya bashi falalan ilimi ya kuma karrama shi. Babu ko shakka ilimi girma ne, ilimi martaba ne, ilimi ɗaukaka ne. Allah Maɗaukakin sarki yakan zaɓi ɗaiɗaiku daga cikin bayin shi ya danƙa musu amana ta ilimi. Wannan babu ko shakka sharaf ne, daraja ne, ƙima ce. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hamdan, godiya, yazidu fin ni'am, wanda yake ƙara wa mutum ni'ima, wa yadfa'un niqam, ya kuma ingije uquba daga barin mutum. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa ba wanda ya cancanta a kaɗaita da bauta sai Allah, wahdahu, shi kaɗai yake, la sharika la, baya da abokin tarayya, al-malikul mu'azzam, shine mamallaki wanda yake abin girmamawa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina mai shaidawa lalle Muhammad bawan shi ne, manzon shi ne, annabiyul mukarram, shine annabi abin girmamawa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'adu, bayan haka, in ji shi malamin mawallafin littafin, ya ce: Faqad qara'tu hadhihi ar-risalati al-qayyima, lalle na karanta wannan risala wacce take mai kima, allati jama'aha ash-shaykh al-alim, wanda ash-shaykh ramzi ne na malamai. Mun fahimta a nan, idan an ce ash-shaykh ba ana nufin dattijo ko tsoho hissan ba. In ma ka fassara shi da dattijo, ana nufin dattijo ma'anawi. Mun fahimta, yaro da halin manya sai a ce ash-shaykh. Wannan ko bisa abin da shine mafi rinjaye, idan mutum shekaru sun tafi da nisa, to za ka same shi cikin kamala, duk wata gigiwa ta yarinta ya aje ta a gefe guda. Mun fahimta, wanda suke ma'abuta himma, wani sa'in hatta abin da ya shafi kasuwa, to sukan takaita shi su bar wa 'ya'ya ko jikoki, su kuma su mayar da hankula ɗan sauran abin da ya rage musu su lizinci Alƙur'ani, su lizinci ibada. To amma sai shamar allati jama'a shaykh, wadda ash-shaykh ke tattara, al'alim, masani, alfadil, mutumin da yake da falala, shine Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Abdullahi Sadahan. Yace da na karanta wannan risala, fa wajadtuha fi ghayatil munasaba, sai na same ta ta kai matuƙa wajen dacewa. Mawdu'in da ya magana akan shi, wato zai zama alamun ne ala musamma, ya dace kwabo da kwabo. Abinda risalar ta kunsa da sunan da aka bata ya dace. Faqad auda ahal muallifu, haƙiƙa mawallafin littafin ya aje wa risalar ko ya ƙumsa a cikinta ma ladha Dukkan abin da ya daɗi, wa tsaba, abin da yake ya tsaftata. Duk da yake kalmar ladda da tsaba kalmomi ne akwai nau'in taradufi tsakaninsu. Ma'ana dukkan abin da ya ƙayatas ya burge tare da abin da ya dace, to malam ya saka shi a cikin wannan risala. Min adabi ɗalibul ilimi, daga ladubba na mai neman ilimi, fit talaqqi, a lokacin da yake koyon ilimi a wurin ma'abuta ilimi. Akwai ladubban da lallai har idan ɗalibi na so kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan tafarkin neman ilimi, ya zanci waɗannan ladubban. Yace sai aka yi muwafaƙa malam ya kawo su, wat tatbiq, da kuma aiwatar da su a aikace, domin mas'alan ilimi ba mas'ala ba ce ta aji a adas kaɗai da baki, mas'ala ce ta aji a fahimta a kuma yi aiki. Wa ta'adduf, da kuma ladabtuwa. Wani hanyoyi mutum zai bi? Ma'abuta ilimi na haƙiƙa idan sun ganka sun kalli taharruka ɗinka, su yadda su amince cewa lalle wani ɗalibin ilimi ne. Kun san hikima ta ilimi, akwai mutumin da idan malamai ma'abuta fannin, malamai rabbaniyi sun gan shi ko da ba su san shi ba, to yanayin mu'amalar shi da taharrukat ke tarjama musu cewa wannan mutumin lalle ya rayu a wurin tarbiyya, ba mutum ba ne irin sauran gama garin mutane masu fararen hula. To a samu at-ta'addub wal akhlaq, da kuma ɗabi'u, su ne ɗabi'u na karamci, kyawun ɗabi'u. Wa ma yasta'idu bihi ala tahsil, da abin da ɗalibi zai nemi taimakon shi wajen tabbatar da ilimi, wa ya tahalla bihi fi hayatihi, sannan ya ƙawatu da ilimin a tsawon rayuwar shi, ya zama ilimi shine zai yi mara ado da kwalliya. Mun riga mun sani adon ilimi aiki da shi. Wasubul, da kuma hanyoyi, wal wasa'il, da irin hanyoyin sadarwa, allati tumakkinuhu, wanda za ta bashi damar tabbatuwa, min nailil matlub, wajen samun abin da yake nema. Wa ma yatajannubuhu, zai karantar da shi abin da zai nisace shi ya kaurace mas, min al akhlaqid dani'a, daga cikin ɗabi'u na ƙalƙassi, wasimatir radila, da kuma sifofi dai na ƙalƙassi. Mun fahimta? Ɗabi'u addani'a wanda bai dace a ce ɗalibin ilimi ya sifantu da wannan ba. Hakanan wasimat, sifa wadda in an ga mutum da wannan sifar to an san akwai nau'in radala, akwai ƙalƙasi da wulaƙantar da kai a ciki. Allati tudannisu ɗalibal ilimi, wace take sanya datti ga ɗalibin ilimi, a wato sai sum'atahu, sannan ta muna da sum'ashi. Ma'ana ba za ka ji wani ambato tare da shi mai kyau ba. Duk idan an tashi, ko da Allah ya bashi karatu, za ka ji an ce to wani akwai karatu, sai dai to zargi zai biyo baya. Mun fahimta? Ai wani kam karatu ba a shakka, sai dai. To irin wannan duk abin da zai sanya datti cikin ɗabi'u da halayya na ɗalibin ilimi, to mai littafin nan ya an karar da shi ya zai kauce wannan, wa ghairu zalik, da abin da ya kama da wannan, mimma tawat alaihi hadhihi risala, ga abin da wannan risala ta kumsa. Min alwasa'il, na daga hanyoyi, wal mu'awwiqat, da abin da ka iya zame mutum tarnaki ko da baibai, ma'ana abin da ka iya zama shinge tsakanin kai da tabbatuwar ilimi, wani hau zalik, da abin da ya kama da wannan, mimma ya dullu ala bazalil juhudi, daga abin da ke nuni bisa bayar da himma, himma maɗaukakiya da ƙwazo, wa ifragil wus'i, da bayar da kowace irin dama mutum yake da ita. Kada mutum ya zama kasalalle, dan ba sifa bace a bari yabo ka samu ɗalibi a zaune a ce me kake ce hutawa ke. Mun fahimta? Wannan sifa ce irin ta ragwagin ɗalibai, kawai zaman hutu, ka zauna awa 1, awa 2, awa 3, kawai hutawa kake ba komai. To ka kusan shedan ba zai baka ba. Don nishaɗantar da kansu, idan ya zauna ya karanta fanni kaza, ya ji kamar fannin ya fara gundurar shi, to kuma sai ya cira ya tafi wani fannin daban, to sai ya sake jin karsashi da sabon nishaɗi. Wani sa'in haka suke raya dare ko su raya lokutansu. Wani sa'in in ya karanta nazaran ya ji akwai nau'in sa'ama ƙosawa, To kuma sai ya cira ta zuwa ga mahfuzat, abin da ya haddace akan shi. Mun fahimta? In ya ji shi kaɗai ya ƙosa, to sai ya tafi wurin wani wanda yake san ma'abocin himma ne kamar shi, to kuma sai a yi munakasha, a tattauna. To kuma abin da aka saba wa rai da haka take sabuwa. Duk ɗalibin ilimin da ya saba ƙoƙari, to za ka same shi wato mutum ne mai himma tattare da shi. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wa ifragil wasu'i fi jam'i hadhihi al-fawaid, wajen tattara wa'annan fa'idoji, wal qisas, da kuma kissoshi, wal waqa'i, da abubuwan da suka riƙa faruwa, wal amthila, da misalai, allati tahalla biha ulama usalafi umma, wanda da irin wannan fa'idoji da kissoshi da muka ji da wasu abubuwa wanda sun faru a ƙasa, da shi ne malamai magabata na wannan al'ummar suka ƙawatu, wa jihabizatul ulama, da kuma bajiman malamai. Mun fahimta? Malamin da za a ce ai wane me ake cewa a Hausance abin da yake ba da ma'anar babban malami? Bajimin malami. A ce bajimin malami. Mun fahimta? Bajimin malami. To a ce malami ya tumbatsa, ya taka wani mataki wanda ya tsere wa tsare shi, ko kuma ya kai fagen a nuna shi da yatsa ko a leƙa a gan shi a fagen ilimi. To jihabizatul ulama, bajiman malamai. Wa zalika li'annahum hamalatul ilmi sharif. Wannan ko saboda su ne suke dakon ilimi, suke dakon ilimi wanda yake maɗaukaki, wa naqalatu mirathin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suke ciratar gado na ilimi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bari. Mun fahimta da kyau? Abu ne da yake da matukan fa'ida ƙwarai da gaske. Ai don haka wato nake son abokan karatu ku yi ƙoƙarin cin daurat da kuke shiryawa. Lalle akwai buƙatan sake jin karon ta iya ta Abu Ishaq Albiri, nasiha ga ɗalibin ilimi, ba su ɗaya ba su bi ba. Dan na daga cikin rubuce-rubucen da ke zaburar da himmar ɗalibi idan ka ji wasiyoyi da taujihat da ya riƙa yi, wanda ina ga idan abokan katu ba su manta ba, mun karanta ta a markazin sunna. Sannan wasu lokuta baya mun yi wani takaitacciyar daurarta a garin Mashi. Mun fahimta? To yana daga cikin dafan da sau tari ba na ƙosawa da su, baya nisa da ni. Wani sa'in in na ɗauka ina karantawa, zan ji kai tsaye kai ka ce malamin da ni yake. Mun fahimta? Malam ya ce fanusi bi qira'ati hadhihi risala, muna yin wasiya da karanta wannan risala da ke gabanmu, wa ma'usi bihi, da kuma abin da nake wasiya da shi, min rasail, daga cikin rasail, wato rubuce-rubuce irin wannan, wal kutub, da littattafai, allati naqala anha, wanda shi malam ya ciro bayanai a cikinsu, aw dalla alaiha, ko kuma ya nuni zuwa gare su. Ma'ana abin da malam ke nufi a nan, wannan littafin da ke gabanmu mu mayar da hankali a kan shi. Sannan duk inda malam ya yi ishara cewa ya samo magana a littafi kaza, to mu ƙoƙari mu koma can, za mu ƙara samun fa'ida dangane da abin da zai zaburar da himmar mu. Mimma lahu silatun, daga abin da ke da alaƙa, bi mawdu'in min hadhihi al-mawadi' al-mufida, wanda yake da alaƙa da wani gabar magana daga cikin gaɓaɓuwan magana wanda suke masu fa'ida a wurin ɗalibin ilimi. Malam ya ce fajazahu Allahu ahsanal jaza, Allah ya saka mar mafi kyakkyawan sakamako. Yanzu nan malami ne ke yi wa ɗalibin shi addu'a, ya yabi aikin da ya nuna jin daɗi da farin ciki, ya kuma yi mar addu'a cewa Allah ya saka mar mafi kyawun sakamako. Wa akthara min ahli sunnati min ash-shabab an-nabihina alladhina yahrsuna ala naf'i ikhwanihim wa zumala'ihim wa dilalatihim ala ma yufiduhum fi hayatihim liyakunu librasan liman ja'a ba'dahum. Wato yana roƙo Allah Maɗaukakin sarki, wa akthara min ahli sunna, ya yawaita ma'abuta sunna, min shabab, daga cikin matasa, annabihin, faɗakakki, alladhina yaharsuna ala naf'i ikhwanihim.
Waɗanda suke da kwaɗayi a bisa amfani da ‘yan uwansu, wa zumala'ihim, da abokan karatunsu, wa dilalatihim, da shiryar da su, alama yufiduhum, bisa ga abin da zai amfanar da su, fi hayatihim, a cikin rayuwansu, liyakunu nibrasan, dan su zama fitila, liman ja'a ba'dahum, ga wanda zai zo bayansu, wa qudwatan saliha, su zama jagorori na gari waɗanda za a yi koyi da su, nagartaccen koyi, liman qasada alkhaira wa ahabbahu, ga wanda ya nufaci alkhairi kuma ya so alkhairin. Malam sai ya tike maganar shi da cewa wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Malam ya rubuta wannan rubutun nashi ranar 7 ga watan 4, hijira na da 1418. Wanda ya rubuta shi ne Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Ibrahim Aljibrin. To sai muqaddima ta at-tab'atur rabi'a, wanda shi mawallafin shi ya rubuta ta. Wannan kuma bayan an fidda ɗaba'a ta uku, sai ya zama ɗaliban da suka yi karatu a wurin shi, don asalin littafin lakcoci ne ya shirya. To sai suka ga akwai buƙatan wannan lakcoci a yi sa a rubuce don amfanin zai fi haɗe al'umma baki ɗaya. To bayan bita da aka yi, sai aka dawo mar don ya duba aikin da ɗaliban suka yi, sai wasu ƙare-ƙare a ciki. To wanda yake ganin wannan za su zama taimako ga ɗaliban ilimi shi ne ce alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ce wa ba'adu, bayan haka, fa hadhihi hiya taba'atu rabi'a, wannan ita ce taba'a ta huɗu, min kitabi Ma'alim fi tariqi talab ilmi, a littafin Ma'alim fi tariqi talab ilmi. Wa fiha ziyadat, a ciki akwai ƙare-ƙare, ala taba'ati sabiqa, a bisa bugun da ya gabata. Wa qad ja'altu ziyadat, ya ce sai dai ƙarin da aka samu akan bugu na uku na sanya shi bayyana ma'aqufaini, tsakanin waɗannan bakan guda biyu. Akan ce alqausan al-mustatilan, alqausan al-mustatilan zai zama bakani guda biyu, maimakon ya zama a shakali na kamar jinjirin wata ɗan kifa haka, sai zama a miƙe suke kawai suka yi haka. Mun fahimta? To sai malam ya ce abin da yake na ƙari na sanya shi tsakanin wannan bakan guda biyu, wannan kwalitatin fa'ida, saboda fa'ida ta cika. Ya ce unzur ziyadat, waɗannan ƙare-ƙaren ka duba su, ala taba'at as-sabiqat, a bisa bugon da suka gabata, na ɗaya, na biyu, na uku. To wannan na hudun ya sha bamban da su saboda abin da ya ƙara ɗoriya akan wancan bugon da suka gabace su fi hazihi taba'a. Na farko sai shayi a feji na 50, a sidira ta 14 zuwa 15, ana akwai ƙari a wani gabar magana min adabi talabil ilmi. Wuri na biyu a feji na 81, sidira tsakanin 71, a feji na 71, sidira tsakanin 5 zuwa 8, gabar maganar da yake magana a kanta qadiyyatani muhimmatani. To sai na uku a feji na 78, tsakanin sadara ta 6 zuwa 14, kaga ai akwai tazara. Malam ya kawo ƙari ƙarƙashin unwani na qadiyatani muhimmatani. Sannan wuri na biyar, feji na 94, sadara tsakanin 10 zuwa 18, nan ma akwai ƙari ƙarƙashin unwani na alhasadu fi talabil ilmi, wato hasada cikin harkar neman ilimi. Da haka wuri na shida, feji 117, daga sadara ta 1 zuwa 6, a ƙarƙashin unwani da yayi na ɗalibul ilmi fi manzilihi. To sannan sai wuri na bakwai, shafi na 120, sadara 5 zuwa 6, shi ma dai mawdu'in da yake magana ɗalibul ilmi fi manzilihi.
To sai wuri na takwas, sadara ta 132, a feji na 132, daga sadara ta 1 zuwa ta 7, shi kuma ƙarƙashin mawdu'i na ɗalibul ilmi was sahar, wato alaƙar ɗalibin ilimi da rage dare, ko alaƙar ɗalibin ilimi da rashin bacci. Wuri na tara shine feji 147, a satiran farko shine albashasha wa talaqatul wajhi, sakin fuska. Mun fahimta ko da Hausa haka ake cewa bishasha ko bishasha, dan ba zai yi a ce a wani faskin bishasha yake kuma ka je ka iske fuskar shi a turbuni kamar an aiko masa yako. A'a, ko ji kai an cika wani dan bushasha ne, wato mutum ne akwai karsashi da karazana cikin sakin fuska, dan ba a bushasha fuska rai a daure. Tayyib, sai wuri na 10 shine a feji na 153, sutura ta 6 zuwa 11, shi kuma ɗalibul ilmi fi mujtama'ihi, ɗalibin ilimi cikin al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Sai wuri na 11, wato feji 179 zuwa feji 180, kuma satara ta biyu har zuwa ƙarshen mawdu'in. Mawdu'in kuma shine ɗalibul ilmi wal qawl bila ilmi, ɗalibin ilimi da faɗa ba aiki. Mun fahimta? Wato mamakin abin da ya yawaita wannan yanzu, faɗa ba cikawa, shine faɗa ba aikatawa. To sai wuri na 12 shine feji 210, a satsara ta 15 zuwa 17, mawdu'i shine wasaya li talibil ilmi, wasici ga ɗalibin ilimi. To sai wuri na 13, 211, a kuma sadara ta 1 zuwa ta 14, shi ma dai ƙarƙashin mawdu'in wasaya li talibil ilmi. To sai wuri na 14 wanda shine na ƙarshe a feji 252, a sadara 10 zuwa sadara 17, wato cikin al-khatima. To a nan ne aka samu ƙare-ƙare wanda suke masu amfani ƙwarai da gaske. Da haka wanda ke da nuska ko ɗaba'a ta farko ko ta biyu ko ta uku, to waɗannan abubuwan da malam ya ƙara a wannan ɗaba'ar ta huɗu shi baya da shi. Da haka sai mu ba da shawara mutum ya gaggawa canzawa sai ya nemo irin wanda yake hannunmu don mu tafi tare da shi. Don akwai wurin da in maka je in baka da shi to sai dai ka saurara da kunna kawai, ko kuma ka raba ka kalli na kusa da wanda yake. Inda wato ina ga wataƙila da an tafi, ina ga shine abin da zai faru tsakanin Malam Salisu da Malam Sani, da sai ya riƙa karawa shi ba da kallon a wurin shi. To shine sai malam ya ce walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da shi ne tatimmu salihat, duk wasu kyawawa da abubuwa masu kyau to suna cika ne da taimakon shi. Allah ka taimaka mana. Wanda ya rubuta wannan shine Abdul Aziz bin Muhammad bin Abdullahi Sadhan, mawallafin littafin kenan. Ya rubuta wannan muqaddimar ta huɗu ranar Litinin 4 ga watan 1 a shekarar 1431 Hijiriya. To sai muqaddimar shi bugu na uku, ya ce muqaddima ta at-tab'ati thalitha. Malam ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Sai ce amma ba'du, bayan haka, fa hadhihi hiya at-tab'atu thalitha, wannan ita ce taba'a ta uku fi kitab littafin ma'alim fi tariqi talab ilmi, tadaraktu fiha ba'd al-akhta, wanda na riski wani sashen kusakurai al-imla'iyya na imla'i wal matba'iyya da kuma kusakurai ta ɓangaren bugu. Wa hasala fihi ba'd at-ta'dili wat tartib, amma an samu wani ɓangare na ta'dil shine daidaitawa, wa tartibi tare da tsarawa. Yace wa as'al ma'ana wa as'alullaha Ina roƙon Allah an yanfa bihi mu'allifahu, Allah ya amfanar da mawallafin shi, wal muttali'a alai, da ma wanda ya karanta. Muna fata Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Malam ya ce wa ashkuru lillah, ina godiya ga Allah, alladhi a'ana ala khurujil kitab, wanda ya taimaka wajen fitar littafin. Thumma ashkuru kulla man tafaddala bi ibda'i malhuza. Sannan ina godiya ga duk wanda ya taimaka wajen a fara ko samar da wata mulahaza, shawara da yake ganin ya kamata ya ba da. Wa ala ra'asi ula'ik, a bisa jagorancin waɗancan akwai shaikhuna, wato shaikhana shine al'allama Abdullahi ibn Abdurrahman al-Jibrin, ghafara Allahu lahu, Allah madaukakin sarki masu gafara. Shi ma dai wanda ya rubuta wannan shine Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Abdullahi Sadhan a Riyadh, ranar 10 ga watan 1, hijira na da 1420. To sai muƙaddima shi ta biyu, shine malam ya faɗa cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsiran Allah tare da aminci su tabbata ga manzon Allah, wa ala sahabihi wa man wala, da kuma sahabban shi da wanda suka biyo baya. Amma ba'adu, bayan haka, fa inna min ni'matillahi ta'ala ala shababil islam, yana daga cikin ni'ima ta Allah madaukakin sarki da yayi akan matasan musulunci, an ya tawajjahu ila halaqatil ilmi, shine fuskantuwarsu zuwa ga halakat, cibiyoyi na ilimi, wa yuzahimul ulama, da kuma irin turmutsutsi da suke zuwa ga malamai, bin rukab, ta hanyar hawan abeban hawa in ya kama. Wannan kuma sukan yi dandazo, su yi tururuwa, su yi turmutsutsi tafiya wurin ma'abuta ilimi, liyan halu min ma'in ilmihim, domin su sha a cikin maɓuɓɓugar iliminsu. Wato idanun ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa bayi na gari, shi wasu ɗaliban suke hange su ga suna da ƙishirwar abin da malam wane ke ɓuɓɓugaswa, bari su yi tafiyayya, ko abin da Bahaushe ke cewa takanas ta Kano, a je a sha min ma'ini ilmihim wa yastaniru bi ara'ihim, sannan su haskaka da fahimtar malaman, wa tawjihatihim, tare da fuskantarwa. Wa mata ma tahassana shababul islam bil ilmi, duk lokacin da aka ce matasa samari na musulunci sun ɗauki matakin kariya da ilimi, fa innahum sayaqdiruna ala muwajahati si'ab, to zaka same su suna da iko a bisa fuskantar abubuwan da ake ganin masu wahala ne, wa tahammulul mashaq, kuma za su iya jurewa su daure ga duk wani abin da yake mai wahala ne, akwai kunci tare da shi, albarkar ilimin da ke tare da su za su jure. Da haka fabil ilmi, da ilimi ne ya abudul muslimu rabbahu, musulmi ke bauta ubangijin shi ala basira, a bisa ilimi. Wato mutum zai yi bautan Allah ala basira, ba bisa hasashe ba, ba bisa dakaki ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ba a yi masa an shiga karasa. Mun fahimta? Kuma ba a yi masa in ta yi ruwa rijiya, in taƙi kumunniya, ba a haka. Wato harkan ilimi gar da gar ne kawai, in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. To ta hanyar ilimi ne bawa ke bautawa Ubangiji ala basira, yana bautar kuma ya san me yake yi. Da zaka tambaye shi ina ya koya, zai gaya maka. Wa bil ilmi, da ilimi ne ta tahaddabul akhlaq, ɗabi'u ke tsaftatuwa, a tace su su yi kyau. Wa bil ilmi tazulul ahqad, da ilimi ne hikidu, wani nau'i na hassada da ƙududu ke fita daga cikin al'umma, ta hanyar yadda zaka ji kana jin haushin wani ba tare da ya taka maka ko ya zubda maka ba, kawai saboda Allah ya bashi wata baiwa, Allah ya masa ni'ima daga cikin ni'imomi. Mutum ya riƙa hasashe cewa dan me Allah madaukakin sarki zai ba wani. Idan ma harshen magana shi bai faɗa ba, to harshen halin zai faɗa haka. Wa bil ilmi, da ilimi ne ta ta'alaful qulub, zukata suke haɗuwa. Fasahibul ilmi, ma'abucin ilimi, qudwatun fi samti, shi kam jagora ne ai wajen kawaici.
Ba ka samun ma'abocin ilimi ya zama mutum mai yawan kwarmato, don ilimi ke yi lizami. Wa qudwa fi kalamihi, zai zama jagora cikin zancen shi. Wa qudwa fi libasihi, ya zama jagora abin koyi cikin tufafin shi. Wa qudwatun fi jami'i shu'unihi, zai zama abin koyi cikin dukkan lamuran shi. Wannan albarka ilimi, in babu ilimi kuwa komai zai iya faruwa. Wa bil jumla, malam ya ce a dunkule, fa huwa kargayi, shi ilimi kamar girgije ne, kamar ruwan sama ne. Aina ma halla nafa'a, duk inda ya sauka amfani zai yi. Fi manzilihi, yana gidan shi, fi masjidihi, yana masallacin shi, fi suqihi, cikin kasuwar shi, fi mujtama'ihi, cikin al'ummar da yake rayuwa. Duk inda ya sauka albarka ta sauka, duk inda mutum ya je to ilimi ya je. Wa ala hadha, akan wannan, fayanbaghi li kulli wahidin minna, yana kamata ga kowane ɗaya daga cikin mu an yusari'a, yayi sauri, lilluhuq, wajen riska, bi rakbi talabatil ilmi, da karafka ko kuma ayari na ɗaliban ilimi. Ayari kalmar larabci ce, mun fahimta? Ayari kalmar larabci ne, amma kalmar karafka ita ce bahaushiyar kalma. To mutum ya yi ƙoƙari ya shiga cikin jerin gwanan karafka ko ayari na ɗaliban ilimi, wa yastafid min mujalasatihim, ya fa'idanta ta hanyar zama da su, waltiqatil fawaidi min ahadithihim, ya kuma tsintsinci fa'idoji cikin maganganunsu. Walamma kana hadha al-maqsadu sharif, yayin da wannan manufa mai madaukakiya ya kasance, Tahawi ilaihi nufusu kasirin min ash-shabab al-akhyar, rayuka na mafi yawa daga cikin matasa zababbu na gari ya zama yana karkata zuwa ga neman ilimi. Kana kathirun minhum, to sai ya kasance daga cikin ɗaliban ilimi mafi yawa, ya tasa'alu an at-tariqil amthal li talab ilmi, tambaya yake hanya mafi dacewa wajen neman ilimi. Yanda ka san ɗan kasuwa na binciken kasuwanni da kuma abin da aka fi saidawa a ci riba a kasuwannin, to haka ɗalibin ilimi ke bincike akan cibiyoyin ilimi da kuma nagarta da tarbiyyar wannan majalis. Faminhum, daga cikin su ɗaliban, man yaqul, akwai wanda yake cewa kaifa ahfazul qur'an, ya zan haddace alqur'an. Wa minhum man yaqul, daga cikin su akwai wanda yake cewa kaifa ahfazul mutun, ya zan haddace mutunul ilmiyya. Wa minhum man yaqul, a cikin su akwai wanda yake cewa bi ayyi matnin abda, da wani matani zan fara, wa ayyi darsin ahdur, wani darsi ne zan yi ƙoƙarin tacewa don in amfana. Malam ya ce wa halum majarra, har dai zuwa ƙarshe, ila hazihi al-as'ilatul kasira, zuwa ga tambayoyi irin wannan wanda suke masu yawa, allati tadullu ala hirsi ashabiha, wanda ke nuna a bisa kwaɗayi na ma'abutanta, wa quwwati azimatihim, da kuma ƙarfin niyyarsu. Mun fahimta? To malam ya ce wa kad ahsana zanna bi ghairu wahid, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, min haula shabab, daga cikin wayancan matasan, ahsana zannabi, ya kyautata man zato. Fakanat as'ilatuhum tatakarraru kathiran, tambayoyinsu, yana nufin tambayoyinsu gare ni suna maimaituwa da yawa, taratan mushafaha, wani lokaci a yi min tambaya baki da baki, wa taratan muhatafa, wani sa'in a bugo min waya a kiraye ni, wa taratan mukataba, wani lokaci a rubuto mini. Da haka fa jama'atu li nafsi, kawai sai na yanke shawara a raina, walahum, da kuma su, wato ma'ana na tattara abin da na tattara don kaina da masu tambaya, kathiratan an adabi ahlil ilmi, na tattara abubuwa da yawa daga cikin ladubba na ma'abuta ilimi, wa ma yatba'u dhalik, da abin da ke bin hakan, min tariqi talaba, ta hanyar neman ilimi, wa thamarati tahsilihi, da kuma sakamakon tabbatar da shi. Fa qumtu bi tartibi hadhihi al-mawadi, sai na tsaya wajen tsara waɗannan mawdu'ai, ala hasbi juhudi, wannan bisa gwargwadon ƙoƙari na. Thumma alqaituha fi ad-dawrat al-ilmiyya ath-thaniya, sannan sai yayi ilqa'i, ya karantar da abin da ya tattaro a wani daura na ilimi da aka gudanar, ath-thaniyat al-maqama fi masjid Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, a masallacin Ibn Taymiyyah Rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Wannan ku ya faru ne a shekara ta 1415, wato hijiriya. Yayi dauran da unwani na Ma'alim fi Tariqi Talab ilmi. Yace thumma jama'atu dhalika fi kitab alladhi bayna yadayhi. To sai na tattara abin da na yi ilqa'in shi a wurin wannan daura, sai ya zama littafin da ke hannunka. Wa hadha juhudul muqil, wannan ƙoƙarin mai kaɗan ne. Wallahi as'al, Allah nake roƙo, an yanfa bihi man katabahu, Allah ya amfanar da wanda ya rubuta, wa qara'ahu, da wanda ya karanta, wa nasharahu, da wanda ya yada. Innahu ta'ala sami'un mujib, saboda Allah madaukakin sarki mai ji ne, mai kuma ansawa ne. Wa qad sammaituhu, na ambaci littafin Ma'alim fi Tariqi Talab ilmi. Wa min babi darril ma'arifi ila ahlihi, yana daga cikin babin bubbugar da ilimi zuwa ga ma'abutan shi. Da haka fala ansa ba'a da shukurillahi ta'ala, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki ba zan manta ba, an ashkura ula'ikal ahibba, in godewa waɗancan masoyan, alladhina qamu bi naskil ashrida, wanda suka tsayu wajen rubuta abin da aka ɗauka a cikin kasissina, thumma muqabalatul matbu'i bil maqdud, thumma muqabalatul matbu'i bil makhdud, sannan suka yi ƙoƙarin haɗa tsakanin abin da aka buga da abin da yake rubutun hannu, thumma amalul faharis, sannan kuma aka yi masa faharisa, ila ghairi zalik, zuwa ga abin da ya wani shi wannan, mimma lam adhkuruhu, daga cikin abin da ma ban ambace shi ba. Jazallahu aljami'a khairan, dukkan su Allah ya saka musu da alkhairi, har ma mu mun fahimta, mu ma muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi. Malam ya ce walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi ne kyawawan ayyuka ke cika. Wannan shine ƙarshen muqaddimar shi. Wanda ya rubuta din da shine Abdul Aziz ibn Muhammad Sadhan, ya rubuta wannan a Riyadh a shekara ta 1417. Ina ga yan uwa, nan za mu dakata, lura da lokaci ya kawo kai, kuma mun zo muqaddima. Darasin mu zai ci gaba insha Allah a mako mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda ma kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kalkasar da kafirci da kafirai. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya mana maganin shi. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu, Allah ya musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ya ba mu suka da imani. Yan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma, Allah ya kara musu lafiya. Muna roƙonka ya Allah ka ɗaukaka addininmu na musulunci kamar yadda ka alƙawalta, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Masu yunƙurin cutar da addininmu na musulunci ko ina suke a faɗin duniya, muna roƙonka ya Allah ka yi mana maganin su ta hanyar da ta dace. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon bin shi, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure ka ba mu ikon kauce mar. Muna roƙonka ya Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu, ka samu fi ƙarfin shaidani idan ajalin mu ya zo. Allah ka ba mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.